Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matatar man Dangote ta rage farashin man fetur da take sayar da mai, inda ta rage farashin man fetur daga 828 zuwa 699 kowace lita. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Matatar mai na Dangote ta sake rage farashin mai da take sayarwa, inda ta rage farashin man fetur ɗin daga 828 zuwa 699 a kowace lita. Bayanin farashin da aka wallafa a shafin kasuwancin farashin man fetur a petroleumprice.ng a ranar Juma'a sun nuna cewa matatar ta aiwatar da wannan bita ne baya-bayan nan, inda ta rage farashin mai da 129 a kowace lita, ta rage kashi 15.58 cikin ɗari. Wani jami'in matatar mai ɗin da ya zanta da manema labarai bisa sharaɗin sakaye sunansa saboda ba shi da izinin yin tsokaci a bainar jama'a, shi ma ya tabbatar da rage farashin man fetur ɗin. Ya ce matatar mai na Dangote ta rage farashin man fetur zuwa 699 kowace lita. Sabon farashin ya fara aiki ne a ranar 1 ga watan Disamban 2025, wanda ya yi daidai da farashin man fetur karo na 20 da matatar man fetur ta sanar a bana. Rage na baya-bayan nan ya zo ne kwanaki 5 bayan shugaban matatar Aliko Dangote ya jaddada kudirinsa na ganin an tabbatar da farashin man fetur na cikin gida madaidaicin farashi a kasuwanni, duk da kuwa taɓarɓarewar da ake samu a duniya da fasakauri da ake yi a kan iyakokin Najeriya. Da yake bayani bayan ganawan sirri da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar 6 ga watan Disamba na 2025, Dangote ya ce farashin zai ci gaba da faɗuwa yayin da matatar mai ke kara yawan kayan da ake fitarwa da kuma yin gogayya kai tsaye da kayayyakin da ake shigo da su daga waje. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.